Alaika assalamu. Wa ke magana?
Wallahi ni ne.
Yawwa, saboda herrin gora. Ka zo ka gaggawa fitowa wani kan tsame ka da sanda ya kar ka gaba ɗaya yaya. To a Malam Kanu? Guga kike ba ki tsoron rami.
Barka dai. Ai ina tsoron sa yanzu, ramin da na faɗa ne yanzu gaba ɗaya mai marmara ne.
Me ya faru?
Duk ya daddauje mun baki.
Me ya faru?
Ina tsaka mai wuya ban Allah.
Allah.
Allah wallahi. Kuma ni duk duniya kai ne zaka taimake ni. Saboda in ba kai ba a garin nan wa nake da shi?
Gaskiya ne wallahi.
Yanzu akalla likita iya likita ɗaya bayan ɗaya likita 12 ne kira ni.
Kai.
Ka san mami ɗaki na tana naƙuda.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ni je garin duk na rikice ma a makabarta na kwan.
Yau.
Ni to na ni tunani na dai gida na shigo. Sai da gari waye na ganna a nan na rasa yadda zan ana neman kuɗi.
Allah sarki.
Yanzu abin da ake nema kuɗi a sai jini.
Eh.
Naira na gugan naira ana neman naira 30,000 a guna. Ko kuma in ka jini.
Iye.
Wallahi shine rai na ɓace ike na rasa inda zan sa kaina. Na ce bari in zo wajen ka ko ka taimaken ka ban jini in kai musu a zuba mata ko kuma dai kai dai taimaka min da kuɗin ko wani abu ne dan Allah dan Annabi. Ni dai
To kai yanzu banda abinka kai na kwarfe jini na karankata kan kwaye rabin jini na in zuba maka ita ta mutu ni in mutu kuma an ce namiji ɗaya a mata biyu ike haka kawai. Inda dai kuɗin ka nema dai sai yi yunƙuri ko da ba iya babu a guri na dai abin da na ga zan iya baka. Amma jini na wallahi ni ba zan kai kaina ina ji ina kallo ba Allah gaskiya.
to yanzu dai a taimaken ko kakani dai a taimaken ko wani abu ne a bani.
Akwai kuɗi a waje na kuɗin wasu kuɗaɗen abin nan.
Ina cikin masifa, ina tsaka mai wuya.
Ai dai a nema ni 2,000 ne wallahi a wajena.
Na gode.
Amma dai Allah da Annabi kamar yaushe za a bani.
Eh yanzu dai bari ta warke. Zan yi duk yanda zan
A'a bari ta warke kuma ai babu date. Ka ga a'a a ƙara ragewa dai.
to ban sati, ka ban sati ɗaya.
Nan da jibi dai ni dai a tunanina nan da jibi kuɗin nan.
To yanzu tunda dai ka matsa ba zan ja da kai ba.
Yawwa. Eh.
Ba ni kwana 3.
Yawwa. Ina ganin a haka za a iya taimako.
In Allah da za a samu.
Yawwa.
In Allah da za a abin nan.
Ba komai Allah ya dafa.
Na gode.
Na gode.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Bari in bi nan zan je ko kuma hakan dai zan yi.
To ba matsala. A nan dai za ka yi. Nan dai za ka yi.
Eh hakan zan yi. Na gode fa.
Allah sarki. Ka ga da rayuwa yadda take. Ka ga yanzu a ce iyalin mutum ba lafiya ai ka ga ina cikin tunani. Kai! Ma dai mahaukaci ne hin kwarfe jini na ba haka kawai. Ta mutu kuma ni ma zo mutu. Ko ka ga fara biki. Allah ke. Yawa.
Yawwa, alhamdulillah. Allah sa na zo a sa'a. Allah kuma Allah ya ɗora ni a kansa. Amin amin. Ta alima kawai ce amin amin Muhammadu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai gidan da yana nan ashe.
Ina nan ina jiran fita.
Mutumin kirki kenan. Kai ai mutumin kirki ne.
A Audu.
Wallahi mutumin kirki ne kai. Ina zagayowa can ina cewa gidan kaza na ji jama'a he banka ake.
Allah sarki.
Wallahi he banka ake ana ai kana da kirki.
Allah sarki, na gode.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Mutumin kirki ne kai wallahi.
A'a.
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi. Ya masu jiki.
Wato wallahi alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Wato zuwa ne wajenka.
Na'am.
Ka san matsalar cikin gida. Yau da gobe ta wuce wasa.
Allah sarki.
To zuwa ne gidan na yanzu ba abinci a gidan na. Kuma da na zo yanzu haka na fitan ɗan kewaya kuma ban samu ba. Ina zuwa sai na tarar sirikai na sun zo. To ka ga tafiya ce ta mota kuma ba kuɗi a gunsu. Shine nace bari in zo ko Allah zai sa kana ɗan wani abu.
To kaga gidan nan, ni ma jiya gaba ɗaya gwangwanin shinkafa biyu na tafi na bari a gidan nan. Abin da fa ba a cewa komai.
Ta.
Amma shekaran jiya na ga mai ɗaki na ta ɗan fita, ban sani ba ko an ɗan abin nan. Zan je in ɗan tambaya.
Eh.
In Allah ya sa an samu ɗan abin da ba a rasa ba, zan je in ji yadda za a yi.
To duba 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 gaggauta. Allah sa a samu. Ba komai. A duba dai. Ai yanayin ne sai dai haƙuri ana cikin wani halin haƙula'i. Su kuma manya ba sa gani. Talaka yana cikin masifa amma manyan ƙasa kuma ba. Ka san me za a yi?
Ba zan ji ba.
Kana ji na?
Ba na ji.
Ai abin ma na tashin hankali ne. Eh, ai bari in gaya ma.
Eh.
Mota ce aka to min da ita fal da gero irin kantan nan.
Eh.
To yanzu faci ta shine aka ce min in yi haƙuri zuwa in Allah da zuwa gari ya waye.
Eh.
Ai gidan kasuwa aka tafi min da shi.
Eh.
To gari na wayewa an kawo min kuɗi na.
Eh.
Kowa zan kira shi zai karɓi kuɗin sa. Ai ba ɓacin rai a ciki.
To.
Ai jinkirin alkhairi ne.
Na ga da wannan magana.
Haba malam, malam jinkirin alkhairi ne.
Kai kai a ce wai kwana 3 saboda
Wai ku
Allah Allah
Allah?
kuma bayin ne?
Ha, ba shi ne.
bashi ne. Allah Allah ya zo har gida.
Yanzu ina ta wani da wanda ya ce shi ma ya karɓar masa, na ce to zo mu je.
Har gida ya zo ya same ni. Na fita wajen mai ɗaki na koma na je na
Za ka ci ubanka.
Ha ba da Allah,
karɓo masa wallahi.
Ka ban kuɗi na ko in jibge ka.
kwana 3 daga cewa kwana 3?
Ka bani haƙƙina malam.
Kaga.
Ko ka ban kuɗi na ko in jibgi kuɗi na.
Wani irin abu ne?
In daki
A
Ba ma jibga.
kuɗi na.
ai na fuskance shi.
A zancen da i a cikin maganar da i maganarsa akwai lugga. Akwai fuskantar juna. Ya ce mota ce ta ɗauko ma gero saboda yanzu ka san tunda kakan nan ta ba da baya geron ta ya kawo kuma geron ina hannun 'yan kasuwa.
Eh to kaji.
A cikin satin nan kuɗi za su zo. Oh,
Kai yanzu duk mutanen nan duk kowanne da kaje kaji bayan
Kowa sai da ya karɓa. Ya gashi ka gani?
Larura ce. Ai yanzu an gama magana ban Allah. Ya haƙuri babban burkila.
Ni da yamma zan dawo in Allah ya kai mu kawai ka ban.
A satin nan kuɗin za su
Ba magana yamma bace. Gobe da safe ku zo kowa ya karɓa hakkinsa.
Allah ya kai mu.
Motar gero ta sauka.
Ka san da yanda nake aikin wahalar nan billahi allazi ba zan raga maka ba. Na rantsi da Allah kullum ma da ciki Allah.
Kaga.
Ga aikin nan dai.
Geron ai kanta guda ne, Usaini Danko ne tuko motar. To faci ta mana hanya, ka san direban kanta ne.
Ya haƙuri.
Shikenan.
Yanzu an kira sallah, kowa ya je ƙoƙari ya sallah.
Na mai ɗaki na ne fa na karɓo na
Shikenan. Allah ya kai mu.
Gaya mata ta ƙara haƙuri.
Kawai da yamma zan zo.
Allah ya kai mu.
Kawai.
Ba matsala.
To.
Shikenan.
An kira sallah, a jaye sallah.
An gama ba na.
Na gode musulmai.
Mu yi haƙuri a satin
Tunda na fi ku taurin zuciya tunda ya ce a jira wani lokacin a jira shi. Kai ya gudu ruwan.
Allah ya kai mu.
Ba komai sai gobe.
Allah ya kai mu.
Mun yi ba komai sai gobe. Ba matsala. Shikenan dai. Ba kai nan din zan.
Na gode. Wato uwar gida. Wata shawara zan baki.
Ina jin ka.
Kuma in na baki ki ɗauka.
Insha Allah.
Kin ga? Duk wanda ya zo nema na gidan nan ko waye. Ko me zai ban. Kawai bana nan na yi tafiya.
Okay, to
Kuma kar ki yadda ko kuskure ya zo ki ce ai ina nan ko kuma yanzu yanzu na fita.
A to mai gida akan me ya faru?
Kawai ni dai na gaya miki kawai.
Salamu alaikum.
Ba wani magana. Ai sallama nake ji.
Salamu alaikum.
Ke, ɗauko gidan can, ɗauko, ɗauko. Ɗauko gidan nan. Kin san me zaki? So ki lulluɓe ni kawai in sun shigo ki ta ihu ki ce mutuwa ne. Lulluɓe ni.
Wayo na shiga uku mai gida na ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo mai gida na ya mutu. Wayo mai gida, wayo mai gida. Inna lillahi wa inna Mai gida ya mutu.
Me faru? Ya mutu?
Mai gida ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ta kan kai ta kabila kai ta abin da zai kare mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah mai gida.
To ku kun ji ba ana ta hayaniya muna ta hawa hayaniya
Yanzu ina kuɗin nan bai ba kuɗin mu ba. Bai ba kuɗin mu ba.
Gashi Allah masa rasuwa.
Ya mutu ya
Me yake magana kuɗi?
Gashi ya banni da marayu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke,
Mun tsaya muna ta babatu. Ke ba ga ya rasu.
Ke, ya ban mana kuɗin mu da ya ansa ko kuwa?
Ya banni da marayu.
Ina dan guda.
Ni 2,000 na.
Ya far mutuwa gashi har da takalmi.
Wace farin mutuwa?
Ya huta da kaya.
Saboda zo da kaya wai?
Muna ta magana muna ta holo ko ya huta gashi ba ya mutu.
Ni magana kuɗi na nake.
Mai gida ka
Wai magana kuɗin mu da Allah.
Ina dan guda. Yanzu kana ji? Wannan abu ya tuna min da wata nasiha da wani malamin mu ya lokacin muna yara a makarantar Islamiyya. Nasiha yake mana yake gaya mana yake cewa idan mutum ya mutu
Kamar yadda ide.
Idan dai ana kyautata masa zaton rahama in an zo za a same shi a zaune. A zaune za a same shi.
Mutum ya mutu ko?
Kwarai da gaske.
Haka da ya mutu.
A zaune za a sa. Kuma sannan ya ce idan har ɗan aljanna ne za a same shi yana dariya.
Ƙarya yake
Kuma dukan ya.